A cikin a ƙarshen kissan fasai kansuwa na bil masjid al-haram, sai na falka na ga kaina a masjid al-haram. Wa zahaba mazhabul ma'azamul salafi, manyan salabawa sun tafi da musulmai ila annahu, cewa shi Isra'il da aka yi da Annabi Muhammadu ba da ruhi ba ne, bil jasadi, da jiki ne, kuma ba a cikin bacci ba ne, fil ya kazati, a cikin afalke ne. Wa hadha huwa al, wannan magana shi yafi gaskiya fiye da wanda suke cewa an tafiyar da shi ne a cikin bacci. Wa huwa, wannan magana shine qawlu Ibn Abbas, magana Abdullahi dan Abbas kenan, da Jabir da Anas da Huzaifa da Umar da Abi Huraira. Malik bin Sa'sa'ata ma ya faɗi haka, da Abi Hibbat al-Badri da Ibn Mas'ud da Dahhak da Sa'id ibn Jubair da Qatada da Ibn Musayyib wa Ibn Shihab, Ibn Zaid ma ya faɗi haka. Haka nan Al-Hasan, Ibrahim, Masruq, Mujahid, Ikrima, Ibn Jurayj. Wa huwa dalilu qawli Aisha, dalilin Aisha. Wa huwa qawlu Tabari da Ibn Hanbal wa jama'atin, da jama'a masu yawa daga musulmai. Wa huwa qawlu aksaril mutaakhirin, cewa annabi an Isra'i da Miraji da shi da jikinsa, wannan magana ne na mafi yawan mutane malamai da suka zo na ƙarshe, min al-fuqaha wal muhaddisin, da masu hadisi, wal mutakallimin, da masu magana da masu fassara. Wa qala na'ibatun, wasu yanki sun ce kana al-isra'u bil jasadi, Isra'il da aka yi da Annabi Muhammadu da jiki ne, kuma ya qazatan, a falke aka yi da shi, kuma min al-masjid al-haram, an tafiyar da shi daga masallacin Makka ne, ila Baitul Muqaddas, zuwa Baitul Muqaddas. Daga nan aka ci gaba da shi ila sama, zuwa sama, bin ruhi, da rai. Wata ju sun kama hujja da faɗin Allah ta'ala da yake cewa subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da bayansa, lailan, da daddare, min al-masjid al-haram, daga masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallacin Qudus. Waja'ala, Allah ya sanya, ila al-masjid al-aqsa, cewa daga masallacin Makka zuwa masallacin Aqsa, gayatul Isra, wannan shine tukewa Isra'il da miyan daren, alladhi waqa tajibu, wanda mamaki ya hukumi a cikinsa, bi azimin qudrati, da girman kuduran Allah, wa tamadduhu, da yabo, bi tashrifin nabi, da ɗaukakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, wa izharu, da bayyanar da karama, lahu, gare shi, bil Isra, tabiyan da Allah ya yi da annabi ilai, zuwa gare shi. Wa qala haula, waɗannan a fahimtar su ce law kana al-isra bi jasadihi ila za'id, da Isra'in da aka yi da jikin annabi ne, ila sai zamo za'idi akan masjidin Aqsa. La zakarahu, da Allah ya ambace shi, da kuna ablagu, zai zama ya fi kaiwa matuka a cikin yabo. Sun mai talabar hadhihi firqata, sannan waɗannan yanki biyu suka yi saɓani, shin annabi da ya je Kudus ɗin nan salla bi Baitul Maqdis amla, ya yi sallah a Kudus ko bai yi ba? To amma a cikin hadisin Anas wa gairihi, da wannan zama ta kaddama, abin da ya gabata, min salati, na sallar rabi'a ce. Wa an kara zalika Huzaifatu bin Yamani, ya an ya inkarin wannan. Wa qala, yana cewa da ƙarami. Wa qala, yana cewa wallahi, shi Huzaifa yana cewa wallahi ma zala ala zahril buraq hatta raja. Ai annabi bai sauka akan buraka ba har ya dawo, ba su kunya akan buraka ba. Saboda magana ya sauka